Hello everyone, barkanku da zuwa Arewa Network. Ok, a wannan bidiyon za mu nuna muku wani sabon website da Arewa Network ta ɗauki nauyi aka haɗa muku. So wannan website ɗin dai zai taimaka muku wajen ku dinga publishing ɗin application ɗinku na VTU. Misali, yanzu yawancin mutanenmu sun san da cewa Google Play Store sun ƙara tsaurarawa ga ɓangaren developers. Idan yanzu kai kana ɗora application a Play Store, so yanzu Google Play Store sun yi tsauran matakan da highest sai da wahala sosai, kuma idan za ka yi abin sai ya ɗauki long time. So Play Store sun sauya policy ɗinsu da yawa da yawa da yawa, wanda da in za ka ɗora application ba sai ka wani waiting ɗin testers ba. So yanzu ko wallahi sai ka ɗora application ɗaya ma sai kai kusan 2 months kafin ya yi apply, ya hau live a Play Store. So wannan ne yasa na haɗa wani website. Wannan website ɗin zai taimaka wa mana gaba ɗaya wajen cewa a haɗu guri guda sai a dinga publishing ɗin application a nan, wanda idan mutum ya tashi tura wani ya ce yana son ya sa mai link ɗin website ɗin, so kawai zaka shiga cikin website ɗin sai ka copy link ɗin website ɗin ka sai ka tura mai. So kana tura mai, shi kuma yana clicking zai je ga description na application ɗinka, sannan zai ga description na da feature image da screenshot kamar dai Play Store. So wannan website ɗin zai taimaka muku, wanda idan yanzu website ɗin ya karɓi, mutane da yawa suka san su, wanda kana tashi address ko wani zaka ba talla zaka ce ka shiga cikin VTU App Store kai searching ɗin wannan application ɗina a ciki. So directly mutum yana shiga cikin VTU App Store, so zai searching ɗin. So wannan site ɗin namu, so mun bashi suna VTU App Store kamar yadda kuke gani. So a yanzu iya wannan application ɗin ne muka kai ga publishing. So a yanzu free publishing ne, ba sai mutum ya yi payment ba. Kawai zaka zo ka yi, zaka yi bamu, zaka iya zuwa nan wajen submit, gashi nan submit your app. So anan zaka sa application ɗinka, nan sai ka sa email ɗinka, nan sai ka sa title ɗinka, nan sai ka sa description ɗin application ɗinka, ga categories. So make sure sai ka bar shi a cikin VTU application, tun da dai kamar yadda kuka sani VTU ne. So nan sai ka samu platform na iOS ne ko kuma na Android. So nan sai ka sa URL download link, because of yanzu misali idan kana son kai uploading ɗin application a cikin wannan website ɗin, saboda yanayin database a yanzu ba muna ba da dama ne mutum ya sa link ɗin website ɗin. Misali, zaka iya uploading ɗin application ɗinka a cikin Mediafire, ko kuma zaka iya contacting ɗinmu sai mu haɗa maka application ɗin. Gashi nan zan samu ko namba a gaban screen ɗin nan, ga duk wani mai buƙatar ya publishing zai iya bamu, sai turo mana application ɗin. Mu kuma za mu ɗora mai, za mu encrypt ɗin shi a link, ko kuma mu ɗora shi a cikin server ɗin mu, duba da yanayin app ɗin nashi, nauyin shi da kuma yanayin yadda muka ga zai hau. In yayi nauyi da su ba lallai sai mu sa mai a cikin zip file, a cikin kai Mediafire haka ko Mega. Sai idan aka tashi sai a clicking akan link ɗin sai download. Idan kana da app ɗinka already yana cikin Play Store, so make sure ma wannan application ɗin nan ma kai kamar naka ne. So kamar da kuke gani, ga wannan wati da mata nan. So zan muku clicking akan guda ɗaya sai nuna muku example. So kamar da kuke gani, gashi nan kamar Play Store, zaka yi scroll ka dudduba ka dudduba, sannan kuma ga description, ga categories, ga komai da komai da kuke gani, ga MB da sauransu. So wannan a lokacin kana clicking akan download application zai kai ka cikin wannan page, sai ka dan jira yayi wannan sakonkunan ya wuce, directly zai kai ka cikin Play Store ka download wannan application din. Ko da a ce yawanci app ɗin kan yi searching ɗin shi a Play Store ba a samun shi, so wannan application ɗin, wannan website ɗin kai zai taimaka maka wajen wannan wajen. In dai ka tura mutum link ɗin wannan ko kuma ya shiga cikin site ɗinka, so directly zai searching ɗin application ɗinka, kuma in ya searching normal normal zai gan shi. So ko da a ce Play Store sun yi tare da ɗin console ɗin da application ɗinka yake ciki, so idan har mutane sun san app ɗinka a wannan website ɗin, so kawai zuwa za ka yi ka ba mu APK ɗin, sannan sai mu zo mu yi upload ɗin shi a cikin file, sai mu zo mu ɗora maka. So za mu dinga wani ba zai yi complete abubuwa mu dinga faɗa ba, tun da yanzu muke ƙara sa wasu update update a cikin website ɗin. So idan kuma kana da VTU site ɗin ko Play Store sun maka removing kuma sannan baka samu wanda zai haɗa maka ba, so gaba ɗaya har application ɗin muna haɗawa, mun haɗa kuma za mu yi publishing a nan. Kamar da kuke gani, ga wani application shi ma, so mun yi publishing. So sannan ga wannan, za mu iya haɗa maka application ɗin kuma sannan mu zo mu ɗora maka a cikin wannan website na mai suna VTU App Store. So kamar yadda kuke gani, kun ga wani application shi ma. So gaba ɗaya zaka clicking akan download, wani application ɗin zai ɗauke ka sakonkuna haka. So yana ɗauke ka sakonkuna, so directly za ga application ɗin yayi downloading a cikin device ɗinka, sai kai install. Wanda wannan website ɗin yana da features da yawa. Zai baka dama kai rating ɗin application. Kun gani ya ce ne downloading. So zai baka dama kai rating ɗin application ɗin, kai comment, kai reporting, wanda in kai reporting ɗin application ɗin game da wani issue da ya baka da sauransu, za mu je mu duba reporting ɗin, sannan za mu samu developer mai magana. So shine yasa muke son a dinga ajiye email a game da error ko kuma issue ɗin da users ɗin ke fama da shi, so sai samu ya duba error. Idan kuma muka ga abin nashi kamar da wasa, so direct za mu iya removing ɗin shi da nan saboda daga.
Platform ɗin kamar da kuke gani, ga downloaders ɗin da suke downloading. So sannan ga wajen report, zaka iya clicking kai reporting. Sannan ga wajen rating, zaka iya adding ɗin rating, zaka iya wa application ɗin rating, ka zaɓi distance da kake so ka ba application ɗin, zaka iya rating, ka zaɓi comment, ka sa email ɗinka da ka sa comment title ɗinka da your name haka. So sai ka sa sanan, sai ka rating ɗin wannan website ɗin kamar yadda kuke gani. So yes, kamar yadda kuke gani. So yanzu wannan shine kaɗan daga cikin wannan website ɗin namu. So ga wanda suke da buƙatar a yi musu publishing, so direct za su yi mana magana ta wannan number. So za mu yi musu publishing application ɗinsu a cikin wannan website ɗin for free. So in dai kana da application, in kuma ma baka da shi kuma kana so haɗa maka, so za a sa maka. In kuma kawai kana da shi a Play Store, kana son ka ɗora shi a nan ɗin, so za ka iya ka ɗora. Yanzu ga app nan ba su da yawa, akwai wanda yanzu ɗin muna haɗa su muna ɗora su, wasu kuma an tutturo mana su suna pending. So muna ɗan so mu dinga dudduba abubuwan saboda komai ya dinga tafiya daidai. So shine a ɗan taƙaice game da VTU App Store. Kar ku manta, idan kuka tashi za ku yi searching ɗin shi, tunda yanzu muna saita mai SEO ne, so za ku yi searching ɗin VTU kamar da kuke gani. Za ku sa VTU, sai gaban sai ku sa app kamar da kuke gani, sai kuma gaban sai ku sa App Store kamar da kuke gani, sai ku sa .com.ng. So in dai kuka sa wannan vtuappstore.com.ng kamar da kuke gani, wannan ya ɗin, so kuna searching, so direct za ku ga site ɗin yayi displaying a cikin wannan ɗin ku, sai ku shiga sai ku dudduba shi. So wannan shine site ɗin a taƙaice. Sai ku samu ku yi review ɗin site ɗin da sauransu. Wanda kuma yanzu next update, next za mu ƙara haɗa muku wani kalar site ɗin shigen wannan ɗin fu, amma shi kuma wancan na developers ne su ma, wanda suna da sun haɗa application but amma ba san inda za su yi publishing ɗin shi ba. So wannan store ɗin zai taimaka ku wajen ku yi publishing ɗin shi a nan. So tunda za mu dinga ɗaɗɗora abubuwa da yawa, kuma za mu yi tallata shi, mutane da yawa su san shi. So wanda daga mutum ya zo, direct zai downloading ɗin application ɗinka a cikin wannan website ɗin namu. Wannan next features wannan so na VTU ne mun fara da shi. So na gaba za mu ƙara haɗa na publishing ɗin application kowa da kowa. Ok, so in a YouTube ke kalla, sai kuma na subscribe, in kuma TikTok ne, sai ku yi following ɗin. So thank you.